Park Farm and Agrobet, shahararren gurin da ya shahara wajen samar da gangare 'yan tsakin tsallake tsaunin tsimbirewa. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma, ga gangariyar abincin kajin da abincin kifi launuka daban-daban masu sa su lafiya da kuzari. Sai gare ku masu sarar 'yan tsaki ko kuma irin 'ya'yan kifaye, dama ta same ku, maza ku garzaya Park Farm and Agrobet domin sun kware a ɓangaren magunguna da allurorin kajin har ma da na kifayen. Ga masu buƙatar manya-manyan kaji masu tarin nama don yin shagalin bukukuwa ko walima, mun tanadar muku manya-manyan kaji cikin sassauƙan farashi. Ga masu sha'awar yin kiwon, muna da ƙwararru masu ba da shawarwari akan abin da ya shafi kiwo. Park Farm and Agrobet na nan a unguwar Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin board, ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654. Tuna da suna Park Farm and Agrobet.
A yau insha Allah za mu yi magana ne akan maganin mura, maganin mura wanda yake haɗe da antibiotic. Akwai tylosin tartrate, akwai doxycycline hydrate. Wannan antibiotic ne mai haɗe da maganin mura, shi ma yana da kyau in kai amfani da shi gurin ciwo ko mura mai haɗe da kashi, ko kuma mura wacce take sa kaza irin fitar da ruwan kashin nan. Ita ma in kai amfani da shi, wannan maganin mura ne mai kyau. Kuma za ka ba wa kaza broiler yar sati 1, za ka iya ba kaza sati 3, za ka iya kaza sati 2, za ka iya ba kaza sati 5, har ma kaza sama da haka za ka bata wannan maganin mura. Kuma yana da antibiotic, za ka kuma dukkan wasu ƙananan cututtuka da wayan Allah yadda za ka kai maganin su ba tare da ɓata lokaci ba. Da zarar kaza ta fara sha, kwana 1 zuwa kwana 2 zuwa kwana 3, za ka fara ganin aikin maganin naka. Zuwa kuma kwana 5, 6, 7, to an shiga cikin treatment kenan, an yi nisa. To da kwana lokacin za ga ciwo ya ɗauke. In Allah yadda in ka sha su, za ga nan ba da yawa ba, ba da wani ɓata lokaci ba, kaji sun yi kyau, sun bar mutuwa, sun bar wannan mutuwar ta juyawa, ko kuma a ga kaza ta kifa ciki ta mutu, ko kuma ga yanzu da ka fita kafin ka dawo ga kaza ta faɗi ta mutu. Don Allah yadda in dai akan mura ne, za ga wannan mutuwar ta ƙare, an gama da ita, sai dai wani labarin insha Allah. A yau za mu yi magana insha Allahu akan shi ma wani maganin murar. Maganin mura ne za mu yi ta kawo muku su kala daban-daban, saboda murar ma haka take kala daban-daban, ta fi ƙarfin wani maganin, wani ya fi ƙarfinta. To haka za mu yi ta kawo muku su a jere insha Allah. Akwai tylosin tartrate a ciki, akwai doxycycline a ciki, akwai colistin sulfur. Wannan su ne magungunan da suke cikinsa. Ba shi da wata hayaniyar magunguna da yawa. Kaga gashi kamar magani guda uku ne muka samu a ciki. To amma magani ne manya-manya, antibiotic da mura a haɗe. Wannan magani ne masu kyau kuma masu inganci. Da zarar ka ba wa kaza tana sha kwana 1, 2, 3, za ga inda ka dosa, za ga magani ba kama ƙafar yaro ya tafi, kaza ta yi kyau kuma ta bar ciwon da take ciki. In kuma prevention ne, ka ɗan bayar da shi light haka kwana 3. In kuma treatment ne, ka zarce ka ba da shi kwana 7. Kar ka damu abin da za ta sha, asarar ɗan tsako ɗaya ko kuma kaza ɗaya sai ta mai da kuɗin wannan maganin. In abin ya nisa ma, sai ga an wuce maganar ɗan tsako ɗaya, sai ga kaji biyar, uku, musamman lokacin da kaza take da tsada, za ga an yi asara sosai. Don haka wannan magani ne mai kyau. In kaza ka tana rashin lafiya, in ba ka gane murar ba, ka ɗauko, in ta kai daidai da a bata wannan maganin, sai a bata, insha Allah za ga an samu waraka. A yau insha Allahu za mu yi magana akan antibiotic, shi ma mai haɗe da maganin Wannan antibiotic ɗin yana da kyau sosai, in ka ba da shi za ga an samu waraka insha Allahu, in dai ana rashin lafiya ta daidai da shi. Wannan maganin abubuwan da suke ciki ba su da yawa. Akwai doxycycline a ciki, akwai erythromycin a ciki, akwai tylosin a ciki. Wannan maganin mura ne, duk da ya fi ƙarfi da antibiotic a ciki, to amma shi ma yana maganin mura sosai, kuma yana murƙushe dukkan cututtuka, da wanda ma ido ya gani da wanda ma ido baya gani, da wacce ka san da ita a jikin kaza da wacce baka san da ita a cikin kaza ba. Yana magani ne sosai, kuma zai murƙushe ciwo kusan kala uku ko da wani lokaci a jikin kaza insha Allah in ka ba da shi.
Aha jama'a, ina mu abota kiwon kaji, shahararren kamfanin nan mai suna Park Farm and Agrovet sun tanadar muku da tsaftatattun 'yan tsaki masu ƙoshin lafiya. Park Farm kamfani ne wanda ya shahara wajen ba da ingantattun magungunan su da kuma abincin su. Wani abin ban sha'awa, sun yi shuhura wajen samar da 'ya'yan kifaye kala daban-daban masu saurin girma. Bugu da ƙari, suna da jajirtattun ma'aikata masu ba da shawarwari akan kiwon kaji da na kifaye. Sannan akwai sa amarya murmushi, uwar gida kuwa babu yaji, wato da kwalan dankwala dankwalan kaji masu nama. Ina masu shagulgulan biki da walima ko kuma gagarumin taro na kecere ni, yau ga dama ta samu. Park Farm and Agrovet suna da ire-iren irin 'yan tsaki na kowane kamfani daban-daban. Ƙarin bayani, muna nan akan titin Sheka, Sabuwar Abuja, kusa da filin ball. Ko kuma ku tuntuɓi ciyaman ɗin, wato Nura Isiyaku, ta lambobin waya kamar haka: 07033631565 ko kuma 08099895654 da kuma 08027876473.